A cikin wata ƙasa mai tarin albarka, akwai wani bawan Allah kuma annabi mai girma, wato Annabi Ishaq alaihi salam, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ba wa Annabi Ishaq da matarsa Ribka ni'imar juna biyu, amma wannan ciki ya kasance na musamman domin yana ɗauke da alamun wani tsari daga Allah Maɗaukaki. Lokacin da Ribka ke da wannan ciki, ta fara jin wani rikici a cikin cikinta. Cikin yana motsawa da ƙarfi kamar ana fafata faɗa a ciki. Sai ta tambayi Allah cikin damuwa tana cewa, "Ya Ubangiji, shin me ke faruwa da ni? Wannan ciki nawa yana da ban mamaki." Sai Allah ya yi mata wahayi, wato ya sanar da ita cewa a cikin cikinki akwai al'ummai biyu kuma za su fito mutane biyu masu bambanci, amma ƙaramin ɗa zai fi girma cikin alkhairi. Bayan wasu watanni, lokacin haihuwa ya zo, Rifka ta haihu. Jariri na farko da ya fito shi ne Isau, fuskarsa ja ce, yana da gashi a jikinsa, kuma ya kasance mai kamannin jarumai. Sai jariri na biyu wanda ya biyo bayansa. Wannan jariri na biyu shi ne Annabi Yaƙub alaihi salam, wanda daga baya ake kiransa Isra'il, wato wanda Allah ke tsarewa. Tun yana ƙarami, Annabi Yaƙub ya kasance mai natsuwa, mai hikima da ƙanƙan da kai. Ya fi son zama kusa da mahaifiyarsa Ribka, yana taimaka mata, kuma ya kasance mai yin addu'a da tunani. Ya fi son zaman lafiya, ba ya fafutuka ko son faɗa. Isau kuwa, ɗan farko, ya kasance mai yawo cikin jeji, mai farauta, jarumi ne sosai kuma mai saurin fushi. Mahaifinsu, wato Annabi Ishaq alaihi salam, ya fi son Isau saboda yana kawo masa nama mai daɗi daga farauta. Amma ita kuma Ribka tana jin cewa Allah ya zaɓi ƙaramin ɗan, wato Yaƙub, domin ya zama maɗaukakin zuriyar annabawa. Yaƙub tun yana yaro yana da natsuwar zuciya da zurfin tunani, yana yawan yin ibada, kuma yana gujewa munanan halaye kamar yaudara, shirka da girman kai. Lokacin da babansu Annabi Ishaq alaihi salam yake sanar da su game da Allah, Yaƙub yana sauraro cikin natsuwa kuma yana yin tambayoyi masu zurfi, yana cewa, "Ya baba, ta yaya mutum zai iya kasancewa da Allah ko da yana cikin damuwa?" Sai Annabi Ishaq ya ce masa, "Da tawakkali da sallah, da su ne bawa zai kasance tare da Ubangijinsa a kowane yanayi, domin wanda ya dogara da Allah ba zai taɓa rasa mafita ba." Wannan kalma ta zama ginshiƙi a rayuwar Yaƙub, wato tawakkali da haƙuri. Rifka ta lura cewa Allah yana son Yaƙub domin ta ga alamun shi ne zai gaji albarka da sirrin annabci daga babansa Annabi Ishaq alaihi salam. Saboda haka, wata rana bayan Isau ya tafi farauta kamar yadda ya saba, sai Rifka ta ce wa Yaƙub lokaci ya yi da ya kamata ya je mahaifinsa ya ba shi sirrin annabta kafin Isau ya dawo. Sai ta shirya abinci, ta ce masa, "Ka je ka kai wa mahaifinka wannan abincin, sannan ka ce masa ya ba ka albarka da sirrin annabta kafin ya mutu." Yaƙub ya yi shakku a ransa domin yana ganin kamar zai ɗauki albarkar da ba shi ne ya cancanci a bawa ba. Amma mahaifiyarsa ta ce masa, "Kar ka damu, albarkar da Allah ya nufe ka ce, kuma ba wanda zai iya hana ka." Sai Yaƙub ya ɗauki abinci ya je ya kai wa babansa Annabi Ishaq alaihi salam.
Lokacin da ya je, Annabi Ishaq bai gane shi ba saboda idanunsa sun yi rauni, ba ya gani sosai saboda tsufa. Sai ya yi wa Yaƙub addu'a da albarka, yana cewa, Allah ya ba ka arziki daga sama da ƙasa, da albarkar amfanin gona, da zuriya da za ta zama shugabanni nan gaba. Sannan sai kuma ya ba shi sirrin annabta. Lokacin da Isau ya dawo daga farauta, ya ji abin da ya faru, kuma ya tarar da albarka ta riga ta fita daga babansu ta koma zuwa ga Yaƙub. Sai ya yi kuka sosai sannan ya yi fushi. Amma babansu Annabi Ishaq alaihi salam ya ce masa, Na riga na ba da albarka kuma na ba da sirrin annabta, kuma tabbas wanda na baiwa albarkar zai kasance mai albarka lallai. Wannan lamari ya haifar da ƙiyayya tsakanin 'yan biyun, wato Isau da Yaƙub. A ɓangaren Rifƙa kuwa, ta ce wa ɗanta Yaƙub, Ka gudu zuwa gurin ɗan'uwana Laban a ƙasar Haran har sai fushin ɗan'uwanka ya lafa, domin zai iya ɗaukar kowane irin mataki a kanka. Ai kuwa bai yi jayayya ba ya shirya kayansa ya ɗauki hanyar zuwa ƙasar Haran. Tafiya ce mai nisa, yana tafiya shi kaɗai cikin daji yana jin tsoro, amma zuciyarsa tana tare da Allah. Lokacin da dare ya yi, sai ya samu wuri mai kyau ya kwanta a ƙasa, ya ɗora kansa a kan wani dutse ya yi barci. Sai Allah ya nuna masa a cikin mafarki, ya ga wani irin tangamemen dogon tsani daga ƙasa zuwa sama, mala'iku suna hawa da sauka, kuma a saman akwai wani haske mai girman gaske. Sai wata murya ta ce, Ni ne Allahn mahaifinka Ibrahim da kuma Ishaq. Ƙasar da kake kwance a kanta zan ba ka ita da zuriyarka, zan kasance tare da kai, zan kare ka, zan kuma dawo da kai cikin albarkata. Da Yaƙub ya farka sai ya fara hawaye yana cewa, Lallai Allah yana nan, amma ban gane ba. Ashe wannan wuri da nake kwance mai tsarki ne? Sai ya ɗauki dutsen da ya kwanta a kansa wanda ya ɗora kansa a kai, ya sa masa suna Baitullah, wato ɗakin Allah ko kuma mu ce gidan Allah. Wannan mafarki ya tabbatar da annabcinsa cewa shi annabi ne, da kuma alkawarin Allah gare shi na zai kare shi kuma zai sanya albarka a cikin rayuwarsa. A nan za mu dakata a bidiyonmu na farko cikin tarihin Annabi Yaƙub alaihi salam. Za mu ci gaba a bidiyonmu na biyu. Akwai darussa da za mu ɗauka daga wannan tarihi. Na farko, Allah yana zaɓar wanda ya dace da aikinsa, duk da cewa Isau ne ɗan fari, amma Allah ya zaɓi Yaƙub saboda tsarkin zuciyarsa. Na biyu, tawakkali da addu'a su ne ginshiƙin nasara. Yaƙub ya bar gidansa cikin tsoro, amma da ya dogara ga Allah, ya samu aminci da albarka. Uku, albarkar Allah ba ta komawa baya. Idan Allah ya nufi mutum da alkhairi, babu wanda zai iya hana shi. Na huɗu, mafarkin annabawa gaskiya ne, domin mafarkin Yaƙub da tangamemen tsani alama ce ta alaƙa tsakanin sama da ƙasa, wato alamar annabci, cewa wahayi zai dinga sauka daga sama zuwa ƙasa zuwa gare shi daga Ubangijinsa. Za mu dakata, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu, ka daure ka yi subscribing kuma ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da kai. Za ku iya mana liking na wannan bidiyon, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan za ku iya mana comment da fatan alkhairi, sannan za ku iya yin sharing zuwa ga 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode.